Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A ci gaba da karatunmu na Daw'ul Musalli, mun aje gaba ko baiti, in kuna iya tunawa, ƙarshen wa ruttibat kazaka fil muqtasari lazamtu halil hifzi wat tabassuri. To dama mun fara bayani akan shi wanda ya rubuto wannan littafi, wato mai suna Halil ibn Ishaq ibn Musa Diyauddin Aljundi Almaliki Almisri, wanda yake malami ne kuma ya karanci fannunuka na Arabiya, sannan ya karanci ilmin usulul fiqhi da kuma dai duk abubuwa waɗanda ɗan adam yana da buƙata da su wurin inganta rayuwa ta yi don ilimi. Sannan kuma shi wannan mutum soja ne, har yana tufata tuwahi na sojoji. Sannan shi wannan Bamalike ne, tare da mahaihi nai shi Bashafi'i ne. To sai ya ɗauke shi ya kai shi ga aboki ne, shi mahaihi ne Mallam Manufi. Sai karatu a ƙarshen Mallam Manufi, da yake shi Malam Manufi Bamalike ne. To ta nan shi Ibn Ishaq, Halil ibn Ishaq, ya samu ƙwarewa a gehen fiqhul Maliki. To kuma ya rubuci rubuci ƙwarai, yana da Sharhul Ummahat da Ibn al-Hajib, sannan ya rubuta wannan Muhtasarul Khalil, sannan yana da littafi wanda ya yi kan darajojin shi malami ne Mallam Manufi, sannan yana da sharhin Mudawwana amma bai kammala ba, yana kuma sharhin Alfiyat ibn Malikin wanda ya yi. Wannan malami ya rasu shekara ta 767 ga hijira, wadda ta yi daidai da shekara ta 1374 miladiya. Wannan shi a taƙaice tarihin wannan malamin. To can mun yi magana albabul awwal fil fawaid, babi na farko ga kubtaccen sallah. Muka yi magana qada'uha fil hamsi min masaili ila nijahi sa'ilin wasa'ili. To nan yau mun shigo al mas'alatul ula fi hukmi qada'iha. Za mu yi magana al mas'alatul ula, matsala ta farko, fi hukumi qada'iha, da hukuncin rabkun sallah. Mallam ya fara cewa wajibun fawran alal mansusi qada'u ma fata bila takhsisi. Wa wajibun fawran alal mansusi qada'u ma fata bila takhsisi waqtin. Ya shigo cikin wancan baiti kenan. Wa wajibun, wajibi ne, fauran, nan take ba tare da jinkiri ba, alal mansusi, ga nassin Qur'ani da hadisi, qada'u, ramka, ma fata, abin da ya kubce, bila takhsisi, ba tare da keɓance wakatin lokaci ba, bila takhsisi waqatin. To nan wajib, wanda ya bar sallah wajibi ne ya ramka ta, don faɗa Nabi sallallahu alaihi wasallam: idza raqada ahadukum an salati, idan ɗayan ku ya kwana bai samu yin sallah ba, aw gafala anha, ko ya rabkana daga gare ta, falyusalliha idza zakaraha, ya sallace ta sadda ya tuna ta. To cikin hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don Allah madaukakin sarki na cewa aqimis salata li zikri, ku tsayar da sallah domin ambatona. Wannan hadisi a Muslim ya rawaito shi daga isnadi na Anas ibn Malik. Sannan ya to cikin Buhari: man nasiya salata, wanda ya manci sallah, falyusalliha idza zakaraha, ya sallace ta lokacin da ya tuna ta, la kafarata laha illa zalika, babu wani abu wanda zaka yi mata kafara sai wannan, wato aramka ta. Sannan akwai hadisi wanda suka ittifaki gare da shi Buhari da Muslim: man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha. Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha. Wanda ya kwana mance bai sallah ba, ko wanda ya kwana bai sallah ba, ko ya mance bai yi ta ba, ya sallace ta lokacin da ya tuna ta. To shine awwa wajibun, wajibi ne fauran, nan take, duk sadda ka tuna sallah ka tashi ka yi ta, saboda dalilin nassosa na Alƙur'ani da hadisi da sun ka tafi. Bila tasisi, ba tare da keɓance wakatin lokaci ba. Babu batun keɓance lokaci, don mun san akwai lokuta waɗanda kamar a ce rana za ta faɗuwa ba a nafila, rana za ta hitowa Ba a nafila gare su. To ita sallah babu wani lokaci da an keɓance idan ka tuna ta wace wajibi na ka tashi ka ramka ta. Daɗa la'alla lokacin da rana za ta hitowa na, ko lokacin da za ta faɗuwa, ko lokacin da mutum yake matafi yana cikin tafiya ya tuna, duk dai sallolin nan zai ramka su. Ko lokacin da liman ka huɗu ba, duk lokacin nan idan ya tuna zai ramka su. Don haka babu batun cewa a'a, na bar sallah yanzu lokaci kaza na an ce ba a nafila a gare shi ba ramka. Ko lokacin da ba a nafila, wajibi na ka tashi ka ramka sallar nan, shi abbila ta khusisi, ba tare da keɓance lokacin lokaci ba. To wala sahwan, ba sai da rabkanuwa ba. Nan abin da yake shi Abdullahi ya kawo shi, akwai malaman da suka ta cewa in ka bar sallah da gangan ba za ka ramka ta ba, matsayin mai laifi kake, mai zunubi. Abinda an wajibinka ka tuba ga Allah, ka yi annadama alama fata wa niyyatu Allah ya uda ila zambi, ya zam shi kenan, ba sai ka ramka ta ba. Sai in ka batta da mantuwa sannan za ka ramka sallar ne. To wasu ka ce a'a, inda mantuwa inda gangan ita sallah za a ramka ta, tare da yake wanda bari da gangan zai tuba ga Allah kuma ya ramka. Sannan shi wanda bari da mantuwa, shi da ma an san mantuwa ta bai da matsala, Allah ya tashi ya ramka. To shi yasa shi Abdullahi ka ce wala sahawai, ba sai da mantuwa ba. Sai kawo kauli ya ce alal mashhuri, kauli da shahara. Da yadda muka diba gehen Hanafiya, a alamatu Badruddin al-Aini al-Hanafi ya kawo cikin sharhil Hidaya tashi, ya ce wa mun fatar ku salatu, wanda sallah ta kubce ma, qadaha iza zakaraha, ya tuna ta, ya ramka ta sadda ya tuna ta, sawa'u duk ɗaya kana fawata hana siyan shin mantuwa, wato kubce da ta yi da mantuwa ne ko ba da mantuwa ba ko da gangan. To wannan shi ya kawal Imam Maliki, shi ya kawal Imam Shafi. Shi na nan Shehu Abdullahi ya ɗauki kenan wanga ƙauli, ya ce alal mashhuri. To amma idan muka da ƙaul Ahmad ibn Hanbal da Ibn Habib, ya ce wanda ya bar sallah da gangan to shi ba zai ramka ba. Abinda an wajibi ne ya yi, abinda an wajibi ne ya tuba ga Allah kuma ya niyyar ba zai koma aikata wannan zunubin ba. To dan shi na a nan Shehu Abdullahi da ya kawo ɗan nan sai ce alal mashhuri a taƙaice, wato bisa ƙauli wanda ya shahara, don ka san akwai saɓani ga wannan. Don shi na mai yawan malamai sun ka ta cewa ita wanda ya bar sallah da gangan zai ramka ta, shi an mahi yawan ƙwalluka na malamai. Sun ce ƙiyasi na ga faɗakarsuwa da abin da an mahi zama ƙasa bisa ga abin da an mahi ɗauki ne. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ya ce wanda bar sallah mantatta, da abin da Buhari da Muslim ya rawaito daga Anas ibn Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man nasiya salatan, wanda ya manci sallah, falyusalli, ya sallace ta, iza zakarha, sadda tunata, la kafarata laha illa zalika, saboda babu wata kafara gare ta wadda za ka yi sai wannan. Don haka kamar an ce nan kenan min adanal min al mu'tamad, wato mahi zama ƙasa ɗin abin da malamai suka dogara da shi. To ke wato wanda ya batta da gangan zai ramka, ya tuba ga Allah, ya tuba ga Allah. Wanda ya batta da mantuwa zai ramka. To an ce wanda ya batta da mantuwa ramka, ashe ballai wanda ya batta da gangan. Ashe nan gaba ɗai shi dai abin da an wajibi gare ka in ka bar sallah da gangan da mantuwa, to ka tabbatar da ka ramka su. Sannan da mantuwan nan ka tuba ga Allah, kai ne ba za ka koma aikata wannan aiki da kai ba na barinta. Wala sahawin alal mashhur. To kamar da an tambaya ce to ya zai ramka sallan nan? Yace zai ramka ta bi nahwi ma qad fata, zai ramka ta yadda ta kubce mai fil maqduri, yadda yake da lokaci, yadda yake da iko a yanzu. To bi nahwi ma qad fata, zai ramka ta yadda ta kubce mishi. In ta zaman gida ta, ya ramka ta zaman gida mai raka'a huɗu. In ta wurin tahiya ta, ya ramka ta wurin tahiya mai raka'a biyu. Az-zuhur ta ko la'asar ko magriba ko isha'i, duk sai ya ramka ta. Don hadisi Abi Qatada radiyallahu anhu fi qissati nawmihim an salatul fajr, wato qissat sadda sun kai kwana ba su samu sallar subahin ba, ba su samu sallar subahin ko sun ka halka rana ta hito. Yace to cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun, wato ya ce summa azzana Bilalun, sannan Bilal yayi kira bis salati, da sallah, fa sallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallaci raka'atayn, raka'a biyu, summa sallal gadata, sannan sallar sahi, fa sana'a kama kana yasna'u kullu yawmin, sai ci gaba da salloli na yi kamar wanda ya kai kowane yini. Rawahu Ahmad wa Muslim. Ba kaga za ka ramka ta gwargwadon wadda ta kubce maka. Kaga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara ba, illa ya ramka ta daidai wadda ta kubce musu da harana ta hito. Haka nan an rawaito daga Malik a cikin Muwatta, an Abi Zaid, an Zaid ibn Aslam, ya ce anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kala, ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allah, hakika Allah, qabada arwahana, Allah ya karɓi rayukanmu, walau sha'a, da Allah ya so, da raddaha, da ya maishe ta, ilaina, gare mu, hinin gaira haza, ga wani lokaci wanda ba wannan da ya tayar da mu a ciki ne ba. Da Allah so ya tayar da mu lokacin da ya so da ya tayar da mu. To Allah bai kaddari muka tashi ba sai wanga lokaci da ya so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: fa iza raqada ahadukum, idan ɗayan ku yayi kwana, an salatin, daga sallah, ya samu bai yi ta ba, auna sai ha ko ya manta ta, summa faza, sannan ya kirgita ya zabura ko ya tuna da ita, ilaiha, zuwa gare ta, to falyusalliha kama kana yusalliha fi waqtiha, ya sallace ta kamar wanda ya zai yake sallatar ta cikin lokacinta, kamar lokacin sallar subahin, yadda kaka sallatar ta raka'a biyu, az-zuhr raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magriba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, to su ma ka sallace ta cikin taran konga. Haka nan kamar hadisi na gaba kuma ya ce: man adraka alwaqt, wanda ya riski lokaci ya riskai, wa huwa fi safarin, yana cikin tahiya, fa akhara salata, sai jinkirta sallah, sahiyan, da mantuwa, saboda dalili na tahiya sai zai mance bai sallah ba, auna sayan ko koyon manci, hatta qadima ala ahlihi, sai da iso gida, hatta qadima ala ahlihi, sai da iso gida, wa huwa fil waqti, amma lokacin bai hita ba. Az-zuhr din ga da ya baro ta wurin tahiya, ko da ya shigo akwai kingin lokutan az-zuhr, la'alla akwai kingin lokacin muhtari ko daruri da yake za mu ci musu nan darussa na gaba, ko la'asar akwai muhtarinta ko laluri, magriba akwai muhtarinta ko laluri, isha'i akwai muhtarinta ko daruri, subahin akwai muhtarinta ko daruri, sai taho, to falyusalliha salatul muqim, yanzu sai ya sallace ta sallan mazabni gida, ya sallace ta sallah na mazabni gida. Kaga can sadda ya taso lokacin azzuhur yayi, ko la'asar yayi, ko magriba ko isha'i ko subahin, amma kuma sai zan bai sallar ba sai da iso gida, ko da iso gida lokacin sallar bai hita ba, to ya sallace ta sallar mazabni gida, bai sallata ta sallar wanda ta kubce wurin ta ya. Wai za kana karkadima, in ya zan ko da ya shigo, wa qad zahaba alwaqt, lokaci yayi, ya riga ya hita, falyusalliha salata musafirin, sai sallace ta sallan matahi, la'annahu inna ma yaqdi misal lazi alai, da yana ramka gwargwadon abin nan da yake akai ne. To a wannan da Imam Malik ya kashi a cikin Muwatta, ya ce to haka ne isko malamai a cikin wannan gari namu, yana nufin Madina, suna aikata, wato yana nufin mutane a wato tabi'ina da tabi'i tabi'ina. To shine zaka ramka ta binaha, gwargwadon ma qad fata, da ta kubce maka, binaha ma qad fata. To fil maqdur, yadda kake da iko. Ga yanzu lokacin da ka bar sallah kana lahiya lau, kana da ƙarhinka, baka da wata matsala, tsaye kaka sallah. To yanzu ku baka da lahiya, sai an kwantashe ka an tayar da kai, to baka cewa sai ka tashi ka miƙe tsaye ko a riƙe ka tsaye kai sallah. Wanda kake kwance ɗin nan, haka nan zaka sallah. Ko a'a, baka iya sallah dole sai ka jingina ga wani abu, baka iya sallah dole sai ka jingina da wani abu saboda rashin lahiya, sai ka bar sallah saboda kila baka da lahiya ko don mantuwa. To yanzu sai ka samu lahiya, ba sai ka jingina ba. To in za ka rabka ta, baka jingina ga komi. Haka nan sanda kaka sallah, sannan saboda rashin lahiya zamne kake, baka iya miƙe tsaye kai sallah. To yanzu sai ka samu lahiya, to yanzu in za ka sallah baka ce ka dawo ka yi zamne ka ramka ta. Don an ce kakka ga an ce bi kadari ma qad fata, za ka ramka ta gwargwadon wadda ta kubce ma, duba ga waɗancan hadisai da na gabatar suwa. To nan fil maqduri, a kula da fil maqduri, sadda kan batta kaza, amma ya nake da lahiya yanzu yin sallah, zamne nika sallah, to yanzu sai in ramka ta zamne.
Kwance nake, ima'i nake, nuni nake, sai in ramka ta. Yanzu sadda ni batta ban da lahiya, kwance nake, ima'i nake ko zamne nake, amma sallar ga yanzu ina tsaye nake, ina da lahiya, to baka ci ka dawo ka yi kwance ka yi ima'i kamar wanda kai ta sadda baka da lahiya ka ramka ta. Don haka sai a kula da fil maqduri ɗin ga yanzu a lahiyar ka take ta yinta, bisa gare za ka yi. Mallan ce ta haƙiƙan au zannan wa shakkan istanat la wahaman aw tajawizuhu bil aqli qat. Ta haƙiƙan in ka tabbatar da ka bar sallah, ramka za ka yi. To tahaqiq ga luga abin da ashi at-tasdiq, gasganta. Ga tarifi na malamai, isbatu mas'alatin bi dalilin, isbatu mas'alatin bi dalilin, tabbatar da matsala da dalili, kamar bayani da abin da ya kama da shi. To shi at tahqiqi, ka tabbatar da wannan, wato ka tabbatar da ka bar sallah, sai ka ramka. Au zannan, ko kana zaton ka bar sallah, to shi ma sai ka ramka. Shine idraku shay'in ma tarjihi, kana risko abu ka ce ban yi ba, kuma sai ka rinjayar da lalle i abin nan i na yi ko ban yi shi ba. Kamar kana ɗaukar ban yi abu ba, sai kuma dai sai ranka ya baka kai kayi, ko kana ɗaukar kayan abu sai ranka ya baka kai dai ba kai ba. Shine wato sai ka zamo mahi tabbacin shakka da kuma mahi kusan sanin abin da ya yi ko bai ba. Shine auzan nan ko zato. Wa shakkan istanad, haka nan da shakka istanad wadda ya dogara da ita. To shakka shine daidaita tunani na ya kai da kawo, yayi ko bai yana shakka, yana iya ƙumsuwar wato ƙarfafuwa ga abin nan, ko rashin ƙarfafuwa, wato siƙa ga abin nan, ko rashin tabbatarsuwa ga gaskiyar abin ga, ko ga aiwatar da shi. To ga malaman fiqh sun ce khilaful yaqin shi aka ce shakkun ɗin ga ita shakka. Aw taraddud bainal mutanaqidaini, ko kai shakka tsakanin, sai ka tunka sai ka walwale, sai ka walwale ka koma tunka, kana ganin abin bai ba. Bi haythu la yumkinu tarjih ahadihima ala, wanda ya zan bai yiwuwar rinjayar da ɗaya daga guda. To shine wa shakkan, haka nan da shakka. To shine shakkan istanad nan, sai akula shakkan istanad, wato da shakka wadda ya dogara da ita. Misali, kai na ka saba in ka hito gida la'asar gida ka yanta, sai ka hito da tabarma ko kafe ɗinka ta sallah da butarka ta arwalla, sai ka yi arwalla, ka yi sallar la'asar a nan cikin ɗakinka ko wani wuri bakin gida ko inda ka saba. Sai ka bar kafe ɗin nan da butar gataka, sai ka hita, ba ka dawowa sai lokacin isha'i, ko ba ka dawowa sai magariba. In ka taho sai ka kafe ɗin ga, sai ka yi sallah nan, sannan ka shige da abinka cikin gida, ko sannan ka daɗe da ka saba. To ka hita, sai ka kama shakka, shin wai ka yi sallah ko ba ka yi sallah ba? Ko da kana shakka ga can sai ka dawo, sai yau baka isko kafe ɗin ga da butar da ka saba bari. To ashe shakkan ga da ka yi ta ƙarfafa, kuma ka dogara da shakkan ga shi awwa shakkan istanad. Don haka bisa ga wannan dalili, ashe yanzu sai ka ramka sallah, tunda ka tabbatar da shakkan ga da ka yi waje, kuma ka taho ka dogara da abin da ka zan in ka yi sallah ga kana dogara da shi. To yau baka isko shi ba kenan dai, da ka tashi hurciyar ka kai baka tabbatar da ka yi sallar nan ba. Shine wa shakkan istanad, da shakka wadda ya dogara da ita. La wahaman, ban ce ma wahami ba, wato da bari da rashin bari ba wanda ya rinjaya. Ya zan kana ganin kamar abin ga ya yiwu, kamar abin ga bai yiwu ba, amma dai da bari da rashin bari ba wanda ya rinjaya ita shakkan ga. To nan ba za ka ramka ba. Amma in an samu bari ya rinjaya, za ka ramka. In an samu shi ko rashin bari yi ya rinjaya, shi kuwa sai ka ramka ba. Amma nan wahami na ɗauke ka, kayi ko ba kai ba, da bari da rashin bari babu wanda ya rinjaya, a nan shi ba sai ka ramka ba. Shine awhaman. Au tajawizuhu bil aqli qat, au tajawizuhu, ko inda ya halatta abin nan bil aqli da hankali qat. Tajawizuhu bil aql, wato ka shigo yanzu kamar a nan Muna nan muna karatun ga, sai muka ga ɗaya ka tashi. Da ka tashi sai mun ga ka ta kayo arwalla, ka taho kayi sallah, sai ka ci gaba da zaman ka. To ashe tunani kai yi ga ranka kafin ka shigo ko bayan ka shigo, shi wai ka yi sallah ko baka yi sallah ba? To sai ɗaya kai ka ta kai sallah don ka tabbatar da dai ka ɗauke wannan nauyin. Kana cikin haka, kana cikin haka, ba mun ƙara karatu sai ka hita kai gida. Bayan ka yi gida sai aka tambaye ka, sai ka tambaya ka ce, shin wai sadda ni yi arwalla na tsaya na yi sallah? An ka ce a'a, ai ko da ka yi arwalla, kana yi arwalla ana sallah ba ma sai ka hita. To ashe ka ga ka tabbatar da baka yi sallar nan ba. Shi ko sadda ka yi sallar nan da hankali da tunani na ka halatta ta, ba tabbacin ka batta ba. Don haka bisa ga nan shi ma za ka ramka sallah, shine auta jawizuhu bil aqali qat. Ina fatan an fahimta ga wannan. Sadda ka yi ta baka tabbatar da ita ba, yanzu da ka shigo gida ka tabbatar da labarin da ka samu ko bayan da ka samu, lalle baka yi ta arwalla ɗaya ka yi ka hita. To anan sallar ga da ka yi ta yi. Haka nan can wurin wahamin nan yayi, amma wurin ta haƙiƙan da zannan da shakkan istanad su dole na karamka su gaba ɗaya. Ina fata an fahimce daga wannan.